Gwamnan Zamfara Dauda Lawal ya amince da biyan albashin watanni 13 ga ɗaukacin ma'aikatan jihar. Wannan ya yi daidai da ƙudurin gwamnati na kyautata jin daɗin ma'aikata da kuma ƙara zaburar da ma'aikata a faɗin jihar. Wannan dai shi ne karo na farko a tarihin jihar Zamfara da gwamnatin jihar ke biyan albashin ma'aikata na watanni 13 a lokaci guda. Gwamnatin ta sanar da hakan ne a ranar Alhamis ta cikin wata sanarwa da shugaban ma'aikatan jihar Ahmad Liman ya fitar. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Idris ya fitar, ya bayyana matakin a matsayin hukunci mai ban sha'awa wanda ya yi daidai da ƙudurin gwamnati na kyautata jin daɗin ma'aikata da kuma ƙara zaburar da ma'aikata don samun ƙarin ayyuka. Sanarwar ta ci gaba da cewa, a yau ne Gwamna Dauda Lawal ya amince da biyan kuɗaɗen alawus-alawus na ƙarshen shekara ga ma'aikatan gwamnati a jihar. Wannan karamci na da nufin ƙara wa ma'aikata ƙwarin gwiwa da kuma ba su tallafin kuɗi a lokacin hutu. A cewar sanarwar, matakin ya nuna sha'awar Gwamna Dauda Lawal na aiwatar da tsare-tsare masu inganta yanayin aiki, ƙarin albashi da samar da damar ci gaban sana'a ga ma'aikatan gwamnati a jihar. Biyan albashin na watanni 13 na ɗaya daga cikin tsare-tsare da dama da ake da su na ƙarfafawa ma'aikata gwiwa da kuma bunƙasa tattalin arzikin jihar Zamfara.
A iya cewa dai wannan tagomashi da gwamnan ya yi wa ma'aikata zai sanya su farin ciki, inda jama'a da dama suke wa kallon wannan sanarwa a matsayin wani muhimmin mataki da gwamnan ya ɗauka don inganta rayuwar ma'aikata a jihar. To idan wannan ne karonka na farko, ka danna mana alamar ƙararrawa, wato subscribing, don samun ingantattun labarai da zarar mun ɗora.